Assalamu alaika ya Wuski, da fatan kana lafiya? Ya gida, ya kowa da kowa. Allah ya sa dai ban ɓata ma lokaci ba na tsaida ka, na ga kaman gaggawa kake.
Wa alaikas salam abokina, na ji ka ce ya Wuski. To, yau kuma?
Eh mana abokina, na ji mutane duk inda na zagaya suna ce ma Wuski, to shine ni ma na ce tsaya na dinga faɗa ma haka, saboda ni ban saba faɗan hakan ba. Ni dai na san ka da suna Sama'ila, amma ana ce ma Wuski, shi yasa na faɗi hakan.
Amma kuma ai da ba Wuski kake ce min ba, kawai yau ne dai ka ce min Wuski. Dole abun ya ban mamaki, kuma in tambaye ka me ka ce, saboda ni na ji da zaka ce Wuskin ma sanda ka ce wani ya Wuski, abun ya bani mamaki sosai da sosai.
Eh, haka na ji mutane suna faɗa. Ni ma na ce to zan dinga faɗan hakan, amma kuma abokina hakan bai dace ba Sama'ila, bai kamata a dinga faɗa ma Wuski ba gaskiya. Kai ka sa sunan a kanka ko kuma saka ma shi aka yi?
To, za ka mun iyawa ko? Za ka mun iyawa ko? Na san ku malamai, za ka mun iyawa kenan. Eh, ni na sa sunan a kaina, Wuski nake so a dinga ambatona da shi, kuma na sa hakan, meye ne a ciki dan an ambace ni Wuski?
A'a, ni ba maganin iyawa nake ma ba, ba maganin iyawa ba ne. Na kalla ka sa sunan da bai dace a kanka ba, wai Wuski. Eh, gashi sunanka Sama'ila, suna mai daɗi, amma ka sa Wuski. Kuma yanzu tsakani da Allah wannan gashin kan nakan yayi, ya dace ka ƙyale shi? Kuma a hakan masallaci zaka tafi? Nan dai ka san hanyar masallaci ne, kuma masallaci zaka tafi a hakan wai.
To kai me naka a ciki ɗan iya? In ba kana ɗan iya ba, tunda masallaci zaka tafi ka wuce ka tafi masallacin ka mana. Wa ya ce ma masallaci zan je? Dan na biyo hanyar nan shikenan zan je masallaci? Ni ba masallaci zan je ba, kuma kitson nan da kake magana, mata ba suna kitso ba? Su saboda me baka ce kitson kansu ba kyau ba, sai nawa da ne sannan ka zo ka ce ba kyau.
Ba komai, ba nawa a ciki. Daman hakkina in faɗa maka abin da kake bai kamata ba, saboda duk abin da kake Allah yana kallon ka, duk abin da za ka yi ba shi da kyau da mai kyau Allah yana kallon ka, sai lokacin da ka mutu zai tada ka ya tambaye ka abubuwan da ka yi mai kyau. In ka yi mai kyau to ka huta, in baka yi mai kyau ba ya hukunta ka iya daidan abin da ka yi. Shi yasa nake faɗa maka a matsayinka na abokina.
Kai, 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 kai. Kana nufin idan mutum yanzu ya mutu Allah zai tara shi? Kuma za a yi masa hisabi a tambaye shi duk abubuwan da ya yi?
Eh abokina, gaskiya nake faɗa maka. Da nan muke zama da ku, mu yi ta yin abubuwan da ba su da amfani. To shine ni kuma na ga hakan bai dace ba. Na tafi wajen malam na ta'ala, shine malami na, yanzu haka wajen shi nake zuwa. Yanzu hakan nan ma daga wajen shi na taso zan tafi masallaci sai muka haɗu da kai. Kaga wannan kitson da kai akan kama ai bai dace ba. Kuma maganin kitso da ka kalla su mata a wajen su ba haramun ba ne, kai wajen ka namiji shine ba shi da kyau.
Ya abokina, ni ma na tuba. Gaskiya ba zan sake ba, yanzu nan ma zan je mu aske gashin nan. Mu wuce wajen malam na ta'ala in so mu zuwa makaranta. Ashe karatu yana da amfani sosai da sosai. Ni ban sani ba, ai na ɗauka kawai wahalan banza ake yi. Yanzu nan ma za mu wuce mu tafi, in mun je masallaci sai mun fito sai mu tafi wajen malam na ta'ala. Gaskiya.
Ba ko kai fa abokina, sai yanzu na ji hankali na ya kwanta da kace za mu tafi. Gaskiya abu ya yi kyau, masha Allah, alhamdulillah, abu ya yi kyau. To yanzu sai mu tafi ko?
Masha Allah abokina, na gode. Da fa nan in ka zo wucewa kullum ni da abokaina muke zagin ka, mu ce da a nan kake zama, amma yanzu wai ka tashi kana zuwa wajen malam na ta'ala. To shi yasa kawai ne kuma na fita batunka, ko magana ba na son yi maka saboda ka daina zama inda muke zama. Ashe mu ne ba ma kan daidai. Gaskiya na gode, ya yi kyau, mu tafi abokina.